A maganganun da ake yaɗawa na cewa shi akwai takardar da shi kansa shugaban ma'aikatar ilimi ko ya bashi ya baku, mutane suna yaɗa cewar kawai kuna yamaɗiɗi da abin ne, amma abin ba haka yake ba. Ya gaskiyar lamarin take?
To, kamar yadda na yi maka bayani daga baya, na ce lokacin da ni da na san wannan magana da kuma maganganu ke ta yawo, ba mu yi abin da ka ba, mun bi abin da doka ta tanada. Shi ya sanya muka rubuta ma ma'aikatar hukumar ilimi ta bai ɗaya ta ƙaramar hukumai takarda kan cewar muna neman waɗannan takardu. Shi ES na wannan lokaci, alhamdulillah, mutum ne mai ilimi wanda na sani saboda na san shi, ba wai sanin shanu ba. Mutum ne mai aƙida wanda in dai bisa gaskiya ne, sai dai in kashe shi za ka yi ka kashe shi, in ma cire shi za ka yi ka cire shi daga kan muƙamin duk da yake a kai, amma ba zai iya ba da haɗin kai a bisa shirya ƙarya ba. Wannan shine ya ba mu courage ɗin da ya sa muka rubuta takarda cewa muna neman waɗannan abubuwa. Kuma cikin ikon Allah, da ya duba, ya kafa kwamiti, ya bincika, ya gano cewa wannan yaro bai makaranta ba, ya ba mu takarda a rubuce cewa bai yi ba. Abin mamaki da ake cewa za mu iya gyara Najeriya, za a iya gyara Najeriya, amma da mu, ba wasu mutane za zo su gyara mamu Najeriya ba. Shine a bar mutane su yi aikinsu na bisa gaskiya. Sakamakon wannan aiki da ya bisa na gaskiya, wallahi babu inda muka zauna mu da shi don neman goyon bayan shi ko don cuta ma wani. Abinda kawai ni muka yi dogaro da shi, mun san cewa mutum ne mai gaskiya. In gaskiya ta zo zai faɗe ta, ko da me zai biyo ba. Da ita muka yi dogaro muka rubuta mai takarda, ba don wata alaƙa tamu da shi ba. Asali yana cikin gwamnati, ba mu cikin gwamnati, amma da ya ba mu wannan takarda, ya yi abin da yake na daidai don taimakon ma'aikatar ilimin ko don taimakon Najeriya da jihar shi. Amma sai gashi abin mamaki, aka ce an kira shi har gidan gwamnati, wanda ya sanadiyar cire shi daga bisa mukamin shi, aka sake mai da shi malamin makaranta, wanda har yanzu malamin makaranta ne. Ka kalli mutum an baka position na education secretary na ƙaramar hukumar da ka hito, ko kuma riƙon wata ƙaramar hukuma, saboda ka ba da shaida bisa ga gaskiya, a ce yau wai an cire ka daga kan mukaminka. To ina za mu je a ƙasar nan? Haka kan shi malamin firamaren da ya ba mu shaida, ya zo ya ba da shaida. A yanzu haka maganar da ake ciki, saboda musguna mashi da ake yi, ta sa ya rubuta takardar aje aiki. Daga da ya rubuta takardar aje aiki, a cikin takardar rubuta aje aiki aka ba shi suspension a cikinta, tare da kuma cewa albashin shi ma an raba shi biyu, ana ba shi rabi.
To yanzu duk waɗannan hujjoji da ka faɗa, honorable, duk a yanzu haka idan aka je za a samu waɗannan mutane a wannan matakan da suke kai?
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa. Shi ES da nake da ne maka magana akan shi, kamar yadda na gaya maka, shi ne ES na lokacin da muka nemi waɗannan takardu. Yanzu haka in ka je Government Day Secondary School Kankiya, ya koma aji yana koyarwa. Shi kuma wannan headmaster ɗin, yanzu haka zan iya kawo maka, yanzu haka in ka je wurin shi zai baka takardar suspension. Ya rubuta takardar, an ba shi query da farko, ya ansa query na meye dalilin shi da aka neme shi shaida ya zo ya ba da shaida. Shi ne farko query ɗin da aka bashi. Ya ba su amsa query ɗin da suka bashi. Sai aka sake biyo shi da bita da kullin cewa an suspend nashi. Bayan da ya ga abubuwan da ake ta yi mishi, sai ce to bari ya aje aikin. Ya rubuta takardar aje aiki ya miƙa. Da ya rubuta takardar aje aiki ya miƙa, a cikin takardar kuma sai aka bashi suspension. Bayan an bashi suspension kuma, daga cikin suspension ɗin aka sake rubuto mai da cewa an yanke mai albashi rabi a cikin suspension.
So wace irin gwamnati muke tafiya ko wace irin ƙasa muke tafiya haka?
To irin waɗannan hukunce-hukuncen da suke biyo baya a gwamnatance, a wasu sukan ce sanda ake yi waɗannan abubuwan ma shi mai girma gwamna baya sani.
Saboda son zuciya. Eh, ina iya yarda da kai.
Yauwa.
Eh.
To baka ganin za a iya kewayewa 'yan siyasa su yi irin waɗannan abubuwan?
Dama ai mu 'yan siyasa wani lokaci mu ke irin waɗannan abubuwan. Gaskiya ne, ba ni iya ce kamar na shi sakatare na ƙaramar hukumar ilimi, na ƙaramar hukumai, shi mai girma gwamna ya sani, saboda shi ya kira shi gidan gwamnati. Shi wannan ya sani saboda duk abin da za ka naɗa mukami irin na education secretary, gwamna zai sani, in za a cire zai sani. Wannan shine dalili na cewa gwamna ya san wannan. Amma kamar wancan na ƙasa na malamin makaranta, ba ni iya cewa gwamna ya sani ko bai sani ba. Ana iya yin wani abu tsakanin sabon ES da wani can da ke hukumar ilimi ta bai ɗaya ta firamare da ke jiha, a yi abin ba tare da ƙila wani babba ma ya sani ba a saman, a yi abin da aka yi. Wannan shine, na san wannan na iya faruwa.
Ai shi kenan ko?
Shi kenan.